Malam, saƙonni sun shigo, amma kafin in shiga shi abin da Alhaji Murtala Shehu Giyaɗi yake cuto, malam fa kar ka jefar da nisa, ya kamata duk da kai na riga ka ɗan kwatanto misalai da ke nuna yadda mu kanmu muke ta kai komo na zalunta kanmu a mu wa mu talakawa. Yanzu a halin da ake ciki za ka tarar da yanzu talaka ne zai zo a halin da ake ciki yanzu sun ɗauki wannan harka ta satan mutane a matsayin sana'a. Kuma in ka je ka duba sai ka ga mafi yawa ɗin duka talakawa ɗin suke cutar da kansu da kansu.
Mm.
Da dai duk abubuwa na irin kashe kai duk sai ga mafi yawa harka ce ta ba wasu mutane ne 100% wanda za ka kira su masu jin daɗi ba.
Mm.
So bayan za a yi ka ji daɗi kana dunkule a cikin daji, nomata kuɗin da ka karɓa kana a daji, ta ina ne za ka samu gamsuwa da rayuwarka a cikin daji baka shigo cikin al'umma kai cuɗanya da 'yan uwanka al'umma ba?
Mm. Mm.
To wannan shi ma kansa ma ai wani abu ne wanda yake da damuwa. Sai ga kafin ka je sama sai ga cewa ku wa ku ne kuke cutar da kanku da kanku nan.
Mm.
Za ga yanzu an kamo wani da gona ta da gidansu a ƙauye ko a garinsu da komai duk ba su 500,000, sannan ana neman miliyan 1 ko 2 ko 3 ko fiye a kansu.
Mm.
Da ƙarshe kaga wanda aka nuno wasu wani ɗan jihar Zamfaranmu, ɗan Maru local government ne aka nuno su, gashi an ɗaure ƙafa duk ƙafofin sun ma ruɓe kawai a 'yan kwanaki.
Mm. Mm.
Talaka ne ba ya da komai, sannan 'yan uwansa talaka ne kuma fa suka yi mishi.
Mm. To ai abin lura a cikin wannan shine su abu na farko daga cikin hanyoyin da ya kamata a ce an ɗauka wajen magance irin wannan zaluncin, especially kamar na ɗauke yara da kuma salwantar da rayukan jama'a.
Eh, eh, eh.
Shi wannan zaluncin, wato abu na farko tukunna wa'azi ne ga waɗanda su suke yin wannan abu.
Eh, faɗakarwa.
Na farko, shi wannan satan mutanen da suke yi, la yuharriku sakinan, babu wani abin da yake tsaye wanda zai motsar da shi, saboda bai canja wani abu na salo na mulki ko wani tsarin a cikin shugabanci.
Mm. Mm.
Idan kai kana tunanin cewa idan ka ɗauke ɗan wani ne gwamnati za ta canja ko yanayi zai canja, bai ɗauko salon da zai yi wannan canjin ba. Kuma dai a ƙarƙashin wannan hadisin da muke magana ɗin, wai mutumin da yake yin wannan aikin yana tsammanin cewa babu ranar da zai je wajen Allah ne?
Mm. To kusan da abin da ke faruwa kusan kwanan nan malam akwai wani zalunci mahaɗin
Yau yana tunanin ba yadda za a yi a ce da zaka ce wai kai ba ma ruwanka da Allah, ba ruwanka, ko yanzu ba magana Allah kuke ba, maganan kuɗi kuke, maganan a baka kuɗi ne. To magana duk a baka kuɗi duka, za a iya baka kuɗi, za a iya bar maka mutanen da ka ɗauka, za a iya maka komai duka, amma shin wai babu ranar da mutum zai tunanin cewa zai koma ga Allah ne?
Mm. Mm.
To irin wannan ranar ake ji, ai shi yasa Allah ya ce
To amma malam idan kun zo za ku yi masu wa'azi, kwanan nan a malaminmu an ɗauki ɗalibinsa, na san kana sane da wannan kuma duniya ta sani, a Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun.
mm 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 mm
To in ka duba ai kaga shi sai ya fara dan nuna masa Allah, suka ce a inda yake fa akwai masallacin Juma'a fa, ya dai sallah speaker.
eh eh to ai shine magana, ai magana.
To kaga in wa'azi ne, ma'ana in fa ba wani tsari aka ɗauko ba na hanyar da saƙon zai iske su har su fara su kawo inda za su karɓi wa'azi.
Mm mm
Da ka fara za su ce maka a anguwarku akwai masallaci.
To ai shi yasa da ai damuwar damuwar yadda da cewa wa'azi zai iya tasiri a kansu shi zai sa a fara tunanin hanyoyin da za a isar musu saƙo.
Eh na. Na'am.
Yanzu ai an ɗauka cewa kawai hanyar da za a iya gamawa da waɗannan mutanen hanya ce guda ɗaya, hanya ce ta kawai a saka sojoji da 'yan sanda a je a nemi duk inda suke a gama da su.
Mm.
To tana iya yiwuwa ya zama wannan hanyar ba wai ita kaɗai ba ce za ta gamsar.
Na'am.
Akwai hanyar da za a iya amfani da ita ta isar da saƙo na wa'azi ta harshen mutanen da suke magana da yarensu. Gwamnati za ta iya amfani da wannan dama a nemi hanyar da za a isar da saƙo da yaren da suke magana.
Mm. Ta dangin su ke.
Don haka shi yasa Allah yawwa, don haka shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala Allah tabaraka wa ta'ala a cikin littafinsa mai tsarki ya gaya mana annabawa ma da aka turo su, ya ce wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi.
Mm. Na'am. Mhm. Na'am, to yanzu saƙon zai fito malam yanzu kenan.
Yawwa, ba wani manzo da aka aika sai da harshen mutanensa.
Eh.
So idan kana so ka isar da saƙo zuwa ga wasu mutane, to nemi mutanensu ka isar da saƙon ta hanyar su, tunda ba zai yiwu da masu laifi da marasa laifi duka su zama a cikin kewaye ɗaya ba. A'a, sai dai ya zama duk wata al'umma da aka samu masu laifi a cikin su, to akwai nagari kuma akwai na kirki, wanda aka yi amfani da su za a isar da wannan saƙon.
Mm. Akwai na ke.
To amma wannan kalmar da na gaya maka ta zalunci, yadda ta yaɗu a cikin al'umma, inda za a ware wani ofishi na gwamnati a dinga zurara kuɗi domin a tarbiyyantar da wasu mutane masu wa'azi, a nemo waɗanda suke da ƴan uwantaka da waɗannan mutanen don gwamnati ta ɗauki nauyinsu, to zaluncin da za a yi a cikin hukumar shi zai hana aikin da ake buƙata ya yi nasara.
Na'am.
A fannin ana so a ɗauki misali a ce a nemo Fulani malamai, tunda suna da malamai ai da yawa yi yawa.
Yawwa, yawwa, suna da malamai aya, suna da waɗanda suke respecting ma kowa. Ai duk wani mutum da ka sani a duniya, babu wani mutum guda ɗaya da Allah ba zai saka masa kwarjinin sa a idan sa wanda ya ce in ya ce yi kaza zai, in ya ce bari zai bari. Duk mutum, duk laifinsa, duk fajircinsa, idan ka tsajiye shi, akwai mutum a duniya da Allah zai saka masa wanda idan ya zo ya ce masa yi kaza zai, in ya ce bari zai bari.
Mm. Mm.
Ta hanyoyi guda uku: ko ta hanyar ganin girma a matsayinsa na ɗan uwansa ne, danginsa ne, yana daga cikin iyayensa, ko ta hanyar kyautatawa.
Mm. Na. Mhm.
Akwai wanda za a kyautata masa, yana ji yana gani, banda wannan wanda yake kyautata masa ba wani wanda zai gaya masa magana yadda.
Mm. Na'am. Mm.
Ka gane ko?
Mm.
Ko kuma ya zama ta hanyar alaƙa ta mu'amala ta ɗabi'a.
Ta ɗabi'a. Na'am.
Akwai wasu za ga ɗabi'ansu ne kawai suka haɗu, halayensu ba iri ɗaya ba, wani yana barna, wani yana mutum, amma kuma ɗabi'ar su ce wata ɗabi'a da ta haɗa su.
Eh.
Su malaman ilimin nafs waɗanda suke karanta ilimin psychology su sun san irin wannan ilimin, ta yaya za a zaƙulo irin waɗannan mutanen da aka san cewa idan sun je yanzu zaka samu fa akwai, zaka samu wani lokaci za a samu wani mahaukaci.
Eh. Eh. Mm.
Akwai wasu mutane da Allah ya halicce su, su kawai masu iya kwantarwa mahaukaci hankali da kuma duk hargitsin da mahaukaci yake idan ya gansu shi kuma zai dawo cikin hayyacinsa kuma ya kama shi.
Mm. Ya saurare su. Mm.
Mahaukaci da wuƙa da takobi da komai su suna nan, yana a ce ma ya kashe wani mutum gashi da jinin jini a hannunsa, shi zai je ya masa haka ya ce masa zo, sai ya zo, shi ya ce ajiye wukar, sai ya ajiye, sai ya ce koma gefen nan ka zauna, sai ya zauna.
Mm.
Ba kuma wai wani abu ne na camfi ko wani tsafi ka haka kawai Allah ya halicce su mahaukata suna ganin kwarjinin su.
Mm. Wana eh. Mm.
To saboda haka duk idan aka bi irin waɗannan hanyoyi, akwai hanyoyi da dama da za a warware waɗannan matsaloli. To daga cikin su dai akwai waɗannan, kada ya zama a ɗauka hanyar yaƙi ita ce kaɗai za ta iya ba da wannan solution ɗin. Sannan kuma ya zama an ɗauki ɓangare kuma na addu'a da neman muwafaƙa a gurin Allah.
A wurin Allah.
To amma menene addu'ar, tasirin addu'ar kanta? Mu koma kan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana akan summa zakarar rajula yutilu safar. Annabi ya ambaci mutum ya ce ga mutum yayi tafiya mai nisa, yayi bici-bici da ƙura, ya haɗa ƙasin ba saboda wahalar tafiya. Amma zai zo ya ɗaga hannunsa sama yana roƙon Allah yana cewa ya rabbi ya rabbi. Manzo Allah ya ce fa anna yustajabu lahu, me yasa ma za a amsa masa?
Mm.
Wa mat'amuhu haramun, abin da yake ci haramun ne, wa mashrabuhu haramun, abin da yake sha haramun ne, wa malbasuhu haramun, tufafin da yake jiga, wa guziya bil haram, komai nasa duka a cikin haram yake. Ya za a yi Allah ya amsa masa addu'a?
Mm.
To al'ummar da take rayuwa a cikin wannan kangi na zalunci da kullum daga gurin na ƙasa har zuwa na sama, kullum a cikin harkar zalunci ake. Amintaka yanzu ta yi wahala. Ka samu wani amini da amini a kawai ko ana tunanin zaluntar juna ne. Duk wanda ya samu advantage akan wani to zai zalunce shi, kuma zai yi masa abin da yake ba shi ne ba, kuma abin da yake ba daidai ba.
La hawla.
To saboda haka ni ina ganin daga cikin manya-manyan abubuwan da ya kamata a ce al'umma sun yi nazari kuma sun yi la'akari da shi akan al'amarin zalunci shine mu sani cewa idan ni da kai ba mu gyara ba, to abin da muke gema na gyaran shi a sama ba zai samu ba.
Malam, in ka duba ɗaya daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma akwai inda Allah subhanahu wata'ala ke cewa falamma nasu ma zukiru bihi fatahna alaihim abawaba kulli shay'in hatta idza farihu bima utu akhaznahum bagatatan fa idza hum mublisun. Kafin kai fassara ga ayan, ni abin da nake hasashe ga abubuwan nan, ka faɗi wani bayani cewar mutane fa kasu yi tsammanin fa dan mutum ya ga yana ta abin da ya ga dama ya tsammanin fa shi ya isa ne fa. A'a, Allah yana mai talala ne. Wasu mutane ba sa gane cewa daga ƙarshe karin maganan Bahaushe da kan cewa rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ne ta mai kaya.
Ta mai kaya.
To ka duba me amfanin ka ɗauki lokaci kana abin da ka ga dama, amma rana ɗaya ka koma walakantacce.
To kaga ai yanzu kamar ita wannan ayar.
To shine in zai zama akwai abubuwan da malam zaka ja hankalinsu mafi yawa waɗannan abubuwan da ake yi na farko su kalli mutanen da suke cutarwa mutane ne a haliyansu kamar su duk komai su ma mutane ne. Kaga yanzu kwanan aka zo aka nuna wata baiwa Allah wanda abin ya damu duniya gaba ɗaya, malam, ya damu duniya, an yi ta magana kan abin ba a ma yaɗa bidiyon, amma abin ya damu mutane yadda za a ce ta gaya musu ita mata aure ce, an tsawatar, an tsoratar da ita, an bubbuge ta, da ƙarshe ma kafin ta amince an mammare ta, ga wanda duk suka kalla sun ga haka. Sannan da ƙarshe wannan ya zo ya kwanta da ita har ɗaya na cewa tunda mata aure ce a batta haka nan, karamci a ce mutum biyar. To abin tambaya a nan su daga cikin su yanzu akwai wanda zai so a ce mahaifiyarsa ce wasu suka kamo ta suke kwanciya da ita haka? Wasu daga cikin su malam suna da aure ai malam. To me zaka ce game da wannan dai a taƙaice, kada ya zama ni nake sharhi din ce.
To wannan sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. By the time da al'umma suka shiga irin rayuwa ta dabbobi, dama Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana a cikin Alkur'ani mai girma cewa Ita al'umma, duk mutane da kake gani suna rayuwa, suna rayuwa ne da ƙwaƙwalansu da kuma zukatansu,
Mm. Mhm.
hankalinka da kuma abin da zuciyarka take iya raya maka. To a ƙarƙashin wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi magana cewa duk mutumin da ba zai amfani da hankali da ƙwaƙwalwarsa ba, Allah ya ce ula'ika kal an'am, waɗannan da su da dabbobi duk ɗaya, kai balhum adallu, Allah ya ce sun mafi dabbobi bata.
Mm. Okay. Wani. Mm.
Saboda irin waɗannan aiki na shana'a, idan ba mutumin da ƙwaƙwalwarsa ta gushe ba, hankalinsa babu ba, ina za ka zo ka yi abin da kai kanka ma ba amma a cikin jin daɗin za a yi abin ba.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
To saboda haka wannan wani nau'i ne na zalunci wanda nake gaya wa mutane dole mu tuba fa mu koma zuwa ga Allah.
Mm.
Waɗannan mutanen ba su fi ƙarfin Allah ba.
Mm.
Ba su fi ƙarfin Allah ba. Amma a zuciyarmu yana da kyau mu yadda mu samu yaƙinin cewa ba su fi ƙarfin Allah ba.
Mm.
Allah zai iya maganin su. Allah zai iya kawo ƙarshen al'amarin nan a kowane lokaci. Amma abin takaici ne wa irin ganin ma irin wannan bidiyon, wasu daga sun fara gani sai kuka.
Mm.
Saboda kamar yadda ka faɗa ne, mutum ya ɗauka yanzu su idan da a ce su ne za a yi da iyayensu ko kuma da ƙannansu ko da 'ya'yansu, ai ba za su ji daɗin wannan ba.
Ko da matansu, shi yanzu cikinsu ko suna da mata, wane ne zai so zama a
Yanzu misali ai akwai, to ai shi yasa kiyasin da addini kullun yake yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa musulmi na gari shine mutumin da yake so ya yi wa mutane abin da yake so a yi masa, wanda yake kin yi wa mutane abin da bai so a masa.
Mm.
Duk abin da ka san baka so a maka, to bai kamata ka yi wa wani ba. Wannan mizani da fa na adalci wanda addinin musulunci ya nuna mana. Wani mutum ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce ya Rasulullah, ya ce ya manzon Allah, duk na musulunta, duk abin da ake so a bari a aikin addini, duk abin da ake so a bari na alfasha, na yadda zan bari, amma ina so ka nema min dama ni in dinga zina.
Mm.
Shi zina kawai ya ce shi zina yake so, kawai a bashi dama yana zina.
Mm. Mm.
Ha sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi to shikenan, ina da tambayoyi, idan ka amsa su to babu damuwa, shikenan sai ka je ka ci gaba.
Mm.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa kana so za a iya yin zina da mahaifiyarka? Ya ce a, ya ce ba manzo Allah, to za a yi mutum ya yarda a yi zina da mahaifiyarsa kuma?
Mm. Mm.
Ya ce to zaka iya bari a yi da babaninka, kanwata? Ya ce a'a. Ya ce zaka iya bari a yi da yakka? Ya ce a'a. Zaka bari a yi da kanwarka? Ya ce a'a. Zaka iya bari a yi da yakka? Kaga an ƙara na farko tunda an fara mai da ƙololuwa, kuma an zo an ƙare masa da wata ƙololuwar, sai aka ce zaka bari a yi da yarka?
Mm. Mm. Mm.
Sai ya ce a'a ba manzo Allah, idan mutum zai ce to ai shi yasa wanda zaka je ka yi zina da su, ko yar wani, ko matar wani, ko uwar wani, ko kanwar wani, ko yar wani. Sai ya ce izan in dai haka ne ya Rasulullahi, ya ce to na hakura.
Mm. Na haƙura. Mm.
Kaga yanzu manzon Allah ba aya ya janyo masa ba wala taqrabu zina waye, a'a kawai wani mizani aka bashi na hankali cewa yanzu idan kai ne aka ce ga yarka za a yi zina ita zaka yadda?
Mm. Mm. Na hankali.
Ya ce a'a. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to me yasa zaka yadda kai da yar wani?
Tun da in matansu ne, wane ne zai iya kawo matarsa a yi tsaye live kai tsaye?
Ayi wannan to kaga to shi yasa na gaya maka wannan abun fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ɗin nan ita ce hanyar da za ta fitar da mu, kawai mu nemi gafara Allah Tabaraka wa ta'ala.
Ai ana yin wannan ba a cikin bukka ba a wani abu ba. Mm.
Amma ibtila'i da jarrabawa a riga an shiga, mutane a koma zuwa ga Allah, a roƙi Allah mafita, sannan kuma a dinga tuba daga kan laifuffukan da aka aikata.
Mm.
Kamar yadda na gaya maka, zaluncin fa ya riga ya shiga ko ina da ina, duk wani abu da ka sani akwai zalunci a cikinsa.
Mm.